Yanzu da ni gwamnati ne, baɗi Nasiru Kabara baya fito ba. Billahi la ilaha illa huwa. Domin dalili, mutane sun mai da kabarin nan duk shekara idi. A yi farar riga, shadda, dan kabari. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ai wa kabari sujada, a taka kabari, a zuba turare, a zuba auduga, wani ya watsa kuɗi, hajiya ta fita, ƴaƴan da su fita. Wallahi summa tallahi, ba da tsoro ba, ba da shakka ba, duk mutumin da ya haka, wallahi shi da annabi sun rabu. Ko Allah, ba malamin Kano ba, ko malamin Sokoto, ko malamin Borno, ko malamin Hadeja, ko malamin Santa Boliya.
Ayatul
Ba ruwa ba da ruwa ba da. La ilaha illa ahadin illa Allah. Allah ke kar kowa ya wa wani sujada, baya wa annabi sujada, baya wa wali sujada. Kabarin annabi ba za mu yi masa sujada ba, kabarin wali ba za mu yi sujada ba, kabarin makaɗa. An cuce ku, an gama. Wannan magana da nake faɗa, Allah ya sani, in ba dan gaskiya nake faɗa ba, malaman na sun mai da ni wani bina.
Allah.
Eh, Allah san gaskiya nake faɗa wallahi, kuma sai na rantse. Ko mutum ke rantse kabari ya yi masa sujada, ko kuma ya kabari sabuwar riga, kaga zama gunki kenan. Fala taj'alu qabri idan. Annabi ma ya ce kar ku sanya kabari na idi, kamar yadda almajiran shehu na Yahudawa suke duk shekara, ba shi ne Kirsimeti ba?
Shine.
To wannan ne mai bambanci?
Kirsimeti.
Dan Isa suke yi, shi ma dan Abdul Qadir yake.
Allahu
To Isa ce ai maka haka, Abdul Qadir yake ai maka haka. Abdul Qadir ulul azmi ne, amma ga annabi Isa ma ina daga ulul azmi na rusul.
Ba shakka.
Amma ga bai ce ai maka haka ba.
Ba shakka.
To bare kuma wanda yake ba ma annabi ba ne, ba komai ba ne, kawai ga ma inda ya kamata ma a ado maulidin annabi. Wannan shi magana na Allah ba ce ai ma maulidin ba. Ko muna yi ne dan saboda dan abin da muke kamawa, ga yara ma zai suke yi. Saboda yan kuɗin da ake kakkamawa a yi takarda, za mu yi, a kira wani Sokoto, a kira wani wane ne, wani wane ne, mutumin ina ne, irin abin da gwamnati ke ajiyewa. Ambassador. Oh, aljani ma yau ba ambassador ba. Wani ba shi ba. Duk ba farfaganda na sai. Ba na roka mutum ya kafa kai Allah. Mun ga yato ambassador, ka kira wa ifrit ma na jinni. Shirme ne, an saba Allah wannan mauludin da aka yi. An saba Allah. Ga nan gama sararin gama hotel.
Allahu Akbar.
Dan ba haka Allah ke a ziyarar kabari ba, ziyaratul qubur sunnatu. Amma ka je ga abin da annabi ya faɗa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ku ne sallama gare ku, cewar kuma ba ya ahlu madalla, ya ma abuta kabari. Ba riga mu kuka yi, mu ma muna zuwa bayan ku. Sannan ka samu ayoyin Qur'ani, ka yi musu Fatiha, su qul huwallahu, ka ce Allah in ka karɓa, Allah ka ba da ladan. Kai ka kai ka fito kai tafiya, amma a tafi da ganguna, da maza, da mata, da turare, ana rawa, haramun ne in ji annabi. Kowa ya yi haka, ya yi koyi da Yahudu da Nasara. Fala tajalu qabri idan.
Allah kiyaye.
Fasallu alayya haythu ma kuntum fa inna salatakum. Kai nan ka je ka duba da hannu, maka je ta wofi, masu ga yan wofi, wai mun gayyato ambassador. Oh, ka kira wa ambassador aljanu ma. Ya ambassador. Dan turun kura ba da daraja kuma Allah ban gina ban Allah.
Allahu Akbar.
Da waya ta muke ambassador ya gudu.
Allahu Akbar.
Har yanzu sai riƙe Nasiru ya wuce. Sai riƙe taro na suka je mauludi suna Nasiru Kabara da sa Halifa aka haɗu dankan. Nan wani gidan, a nan fage layin fage. Aka haɗa ana mauludi.
Gidan Mala Atamma.
Sai dan kwansa, yan kwansa suka koro direba. A wani gidan Mala Atamma. Ba sharri ba ne. To na ruwan liman ne ni zan wa wani sharri. Gaskiya nake faɗa, ga ya ƙarya. Sai kuwa mota ta taho, bila hirazi. Oh, ashe kwansa da suka koro wani direba, wani mai giya. Sai kuwa ta tara. Kaga da Nasiru ya tsane jiki Halifa. Nasiru ke ya Abdul Qadir yake zuwa. Ya jeli, ya jeli, jeli. Ah, wala. Ka bada ba masa makitanta. Alaka ka zo ka kena Abdul Qadir jeli. To me zai ma? Uban gane? Ya ko uban gane mota da sai nake sallah ake. Mota take to a guje liman ya gaba. Wallahi ya bari, ya bari, ya bari, ya bari, ya bari. Wai ya jeli. Na sai ya ga mota ta tawo gadan gadan, ya dake Halifa yake ya jeli. Ya Ahmad Tijani. Ba wanda ya zo wallahi a cikin su. Wallahi tallahi annabi shi kansa cewa yi, duk abin da za ku soma ku ambaci Allah, kar ku ambaci wani Allah ba Allah ba. Wanda duk ya ambaci wani Allah buƙata ba za ta biya ba. Sai dai Allah. In ko kake ka ambaci waɗannan, kamar Allah, Allah ka bi ne. Kai Allah uku kenan. Kamar yadda Salasa.
Allahu akbar.
Ko me za ku soma ku ce bismillah. In musiba ta taho, in mutuwa kai muku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Allahu akbar.
Yace ya je ni dan me tuntuɓe ya faɗa kan kujera.
Allah.
Yace ya je ni. Wa ya je ni. A wala kai mutu bakin wala.
Allah wata.
A wala ina je ni. A wa je ni sai riƙe ta ne. Duk ƙarya ne wallahi. Wallahi duk ƙarya ne in gaba da shi ne muna da suke hango jahilai wanda ba san Qur'ani ba. Qur'ani wasa ne mana.
Allah.
Ah, wala kan banza.
Allahu akbar.
Wa ya je ni.
Wal jari dhil qurba.
Wannan can makoci mai haƙƙi uku ko? Da mai haƙƙi biyu da mai haƙƙi ɗaya. Dan uwanka ne sai ya taso daga cikin gari sai ya zo nan gama hotel sai gida ana gari. Kaga ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin ƴan uwanci, ga haƙƙin makwataka.
Allahu akbar.
Wani bare babbar bare ne sai ya taho daga Borno, Allah ya muku kuɗi. Sai ya zo sai gida a Kano, ya zo ya makwataka da kai. Kaga ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin makwataka.
Allah.
Babbar bare kaga musulmi ne. Ya zo sai gida kusa da kai. Kaga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin makwataka, kaga bi kenan. Kamar da hadisi inuna. Sannan kuma a kiran yamuri ne, kirista ne wanda baya sallah, sai ya zo ya sai gida kusa da kai.
Allah.
Kaga haƙƙin shi ma da haƙƙin makwataka. Ko me za ka sai ka gaya masa. Kamar yadda muka saba ka gaya ma wanda gida Umar ruwan karatu da wani a gaya wa suna da ƙarya ne wannan. Kai za ka yi suna dan babu wani annabi da aka ce ya kira mutane a waya a raɗa ma suna, to a raɗa ma shi yawa mata ciki. Wannan magana ce muka ɗauka wata al'ada ta ƙarya ta bidiya muka bar shari'a a sai goro ne. Kamar yadda muka saba ka gaya ma wanda gida Umar ruwan karatu da wani a gaya wa suna da ƙarya ne wannan. Kai za ka yi suna. Ko ya je ni a wala kai mutu bakin wala. A wala ina je ni. A wa je ni sai riƙe ta ne. Duk ƙarya ne wallahi. Wallahi duk ƙarya ne in gaba da shi ne muna da suke hango jahilai wanda ba san Qur'ani ba. Qur'ani wasa ne mana.
Allah.
Ah, wala kan banza.
Allahu akbar.
Ko ya je ni.
Wal jari dhil qurba.
Wannan can makoci mai haƙƙi uku ko? Da mai haƙƙi biyu da mai haƙƙi ɗaya. Dan uwanka ne sai ya taso daga cikin gari sai ya zo nan gama hotel sai gida kanin ka ne. Kaga ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin ƴan uwanci, ga haƙƙin makwataka.
Allahu akbar.
Wani bare babbar bare ne sai ya taho daga Borno, Allah ya muku kuɗi. Sai ya zo sai gida a Kano, ya zo ya makwataka da ga haƙƙin makwataka.
Allahu akbar.
Wani bare babbar bare ne sai ya taho daga Borno, Allah ya muku kuɗi. Sai ya zo sai gida a Kano, ya zo ya makwataka da kai. Kaga ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin makwataka.
Allah.
Babbar bare kaga musulmi ne. Ya zo sai gida kusa da kai. Kaga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin makwataka, kaga bi kenan. Kamar da hadisi inuna. Sannan kuma a kiran yamuri ne, kirista ne wanda baya sallah, sai ya zo ya sai gida kusa da kai.
Allah.
Kaga haƙƙin shi ma da haƙƙin makwataka. Ko me za ka sai ka gaya masa. Kamar yadda muka saba ka gaya masa wanda gida Umar ruwan karatu da wani a gaya wa suna da ƙarya ne wannan. Kai za ka yi suna dan babu wani annabi da aka ce ya kira mutane a waya a raɗa ma suna, to a raɗa ma shi yawa mata ciki. Wannan magana ce muka ɗauka wata al'ada ta ƙarya ta bidiya muka bar shari'a a sai goro ne. Kamar yadda muka saba ka gaya ma wanda gida Umar ruwan karatu da wani a gaya wa suna da ƙarya ne wannan. Kai za ka yi suna. Ibrahim sunan duk da kake so, ko Muhammad ko Isma'ila, gashi na Allah ka albarkance shi.
Amin.
Shi kenan ya ga uwa Allah akbar. To wannan ta addu'a wacce aka ce ayi ba sai ba maganta kun ba shari'a dole ku sha wahala. Yan kuɗin da ka tara kana aikin gidan bargo mara an ku zo su ɗebe. An aure ne kuka bar shari'a ai ta tsiya auren ya idan ku ai an ƙi yin gaskiya. Fala nika illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidaina adlaini fa illan shahida fala yubna biha ta shahida. Shaidu guda biyu kaga ba wani wahala. Yar Malam Muhammadu ne nan ana ko zai ba dan Borno.
Allahu akbar.
Sai kirawo mu da ni da Malam Usman da Ala Rawi. Abin da ya sa ni kirawo ku dan Borno zan ba yata ga dan Borno a zaune. In ina jin nauyi ko za shi gidan bargo aiki kada ya makara ya turo abokinsa duk ɗaya ne.
Sai gar kansa ba.
Ko ya zo da kansa gashi a zaune ba wani abun kunya ba ne ka huta da abun kunya da ya wuce wannan. Allah na fara ka zo da kanka dan Borno. Sannan to na bashi.
Sadaki, ga sadaki, fan 20 ne ko fan 30 ne, gwargwadon ikonta a bayar, shikenan magana ta riga ta ƙare. To na baki, to shikenan. Sanan barna ga yarinya nan an baka. Malam ka shaida? Na shaida. Malam ka shaida? Na shaida. To madalla, to Allah ba mu alheri. Amma an so mu yi addu'a. Eh, ai Fatiha da ayatul kursi, Allah ya ba zaman lafiya. Eh, Allah ya hoda mu. Shikenan aure. Shi ma wai yin addu'ar ba tilas ba ne, an so ne. Mustahabi ne. Amma mun bar wannan. A ga wa wani, a ga wani, a dai goro, a ga ina ne, menene. Ga ya wannan ragon suna an kana da hali kai ma, in ba ka da hali in girma ya samu kuɗi yawa kansa. Kai yau wani babu gaira babu dalili, maroƙa zo su kwashe mana kuɗi da tsiya, ga rigima na mala in auren ne da sai an kamo ango a saba Allah, sannan ka ɗaya a ajo a tafi wuta. Bayan haka a ta caca, ana kiɗa, ana disko, kai ango ko kai sallah fa daga nan har shekara ɗaya baka da sallah. To ina sallah? Bid'i, la salata li ahlil bid'ati. Ba annabi ne faɗa, babu sallah ga masu bid'a, wala sauma, babu azumi ga masu bid'a, wala hajja, babu haji ga masu bid'a, wala umrata, babu umra ga ma'abuta bid'a.
Allahu akbar.
Allah gafarta mana. Wannan sai dai kuma Allah ji kanmu. A haba mana yanzu da zai aure malam ka ganki su mana malaman ma haba mana. Ina?
Allahu akbar.
Duk wannan aure ma za mu yi mai buɗe yanzu ba bidiya ba.
Allah.
Wani mene za a yi mauludi, kaga yanzu yan boko ma mauludi suke.
Allah.
Sai a haɗu ma da su da turanci. Bayan ko mu mun haɗu duk ba bature cikin mu. Allah. Za a ce da Muhammad Furefot. Muhammad Furefot. And Furefot and Madina and Furefot. Ni da ba zan ce da annabi Furefot ba. A'a, wannan in turawa za ka wa maulidin, sai ka ce da shi Furefot. Amma mu Hausawa ƴan uwanka, sannan ka ce Furefot, ya za mu ce sallallahu alaihi wasallama. Amma ka ce Muhammadu Rasulullahi. Duk da nan ce sallallahu alaihi wasallama. Amma kun ce da Muhammadu Furefot. Me Furefot? To ba dai ba faɗa ma dai ko? Ya ne?
Allah ya kiyaye ka.
Prophet. Prophet. To, prophet. Ai, to ai kaga dan turancin, kaga shi Malam Usman din da zai ga ƙasa arna sai ya wasu da turanci. Wallahi Allah, to ai ba laifi ba ne, Hausa wani ce. Eh, ai shi boko ba shi da wani laifi in dai za ka yi sallah. Wani ba sai ga yana ɗinkin hula kuma baya azhar.
Allahu akbar.
Billahi, saboda ina so ma zai gama. Ana like shi ko idan yana ne yana ta fama da soke soke. Ban ce ma duka ba fa. Amma akwai su kansu masu hulan sun waɗanda ba sa sallah. Eh, wallahi ko waɗanda ba sa sallah. Wannan ita yau mala talauci bi kenan. Ga talaucin duniya, ga talaucin lahira.
Allahu akbar.
Aba kai da kake ɗinkin ka, ɗinki akwai sana'a ma irin ɗinki wanda Annabi Ibrahim shi so mai yinsa.
Allah.
Ɗinkin hulan nan. Haba mala, ka duba ya dinga fa kenan. Ya dinga naira 7 ce.
Allahu akbar.
To wallahi waɗannan sun fi alaramma a gun Allah. Waɗannan masu ɗinkin nan sun fi Malam Usman a gun Allah. Sun fi ƙala rawi a gun Allah.
Allahu akbar.
To me muke? Wannan ko ɗinkin bai iya ba, amma iya ba yayi. Sai makaranta. Sai tsibbu.
Allahu akbar.
A tara kuɗi, a yi addu'a, a yi karatu, yau muna nan. Mana Allah ke ko ko kama karɓa. In Najeriya. Da albashin mu sai mun je gun Allah, sai dai mun gama mai sana'a. Yadda kuliya a fadalu min yadda subula, malami da yake sana'a. Ya malamin da yake kwance kurum, sarakuna su bashi, tajirai maciya haramun, ƴan caca su bashi, ƴan bal su kawo mar, ya musu roƙon Allah, Allah su ci, Allah sai su cinye roba kara. Roba kara ke ko roba mai? Roba haka. To irin ya mana haina. Eh? Raka robu. Raka robu. To kaji wani ne zai addu'a ce wai Allah sa cinye raka robu. To su kuma idan suka yi fa su kuma Allah za su cinye ku kuma. Kaga duk aikin malamai ne a sauke, a Qur'ani ake sauke mata. Mun san malaman ga sunan a gefen kududdufi. Saboda haka duk mutumin da ya mana magana ma zaki ubansa wallahi.
Allahu akbar.
Ko bai sai da mu ba. Mutsiyatan banza.
Allahu akbar. Ayatullah. Allahu akbar.
Qur'ani yake sauke mata, ya mata dalail. Mai dalail na gani kuɗin da yake karɓa na bal babu dama. Wanda ke ta mama arabiya nan, al-quduhu jalla jalaluhu. An wani rawa ke da yara. Ba ka jin arabiya? Allahumma nawwir bi ilmi qalbi wa sta'mir bi da'atika badani. Ka ji mai karatun nan na cikin Qur'ani. Ka ji mai karatun nan na Qur'ani. Ya wai ba mu iya karatu ba nan ƙasar, wai saba Allah muke. Sai daga ce inna a'tainaka.
Allah ya kiyaye ka.
Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli Ya kai magunna in kadar umma ta sanar bakin wani ba zai zama irin bakin wani ba. Kai yanzu ka je maka kai wani karatu ka ce wani inna ba zai ko ba na rabe zuba ma yaya a wannan matacin idan naka ba.
Wata yi walan tastaɗi'u ɗin nan wai fata ce a gun, amma aka sa ni abin nan rufa. Wakan ka zo walan tastaɗi'u sai ka ce walan tastaɗi'u.
Wala ta wato wani zai ce zai sama da bikan la'ala kan ka ce la'alai wannan banna ne. Kaji baban ma sarkin makafi la'alai yake. Wai la'alai la'ala Allah zai hama a fasawa. Kai ne fasawa. Wannan aka liƙe mai da fasawa irin makaho. Kai ne fasawa. Kaji ni ya gama damulmulansa gaba ɗaya an yi sarkin makafi kuma an magaladima. Hakimi ne yanzu an naɗa shi hakimi. An magaladima makafi wannan mai magana da hanci. Yanzu galadima ne kaji Kano kaji hada da wakilin doka a makafi. Makanta ta ga wuta Kano. Bayan kwan kaji asalin makanta sai dai a shiru kawai Allah ya buɗe musu ido a lahira. Ba abin da ya kawo mu ba tun da ke tun da ke mu ba taba musu ke ba ko kuwa. Amma kawai taba ni ba san ga ma asalin makanta a Kano ba. Me yasa Allah ya sa duk Kanawa makafi ne? Makawon ya taba ni man ko sarki makafin. Ban karatu ko gidan sarki makafin ba. Wancan ma wanda ake cewa wali ne. Billahi ka shi wannan ya mutu bai da ko ani.
Allah
Allahu Akbar.
Ai cikin sako ne. Akwai bayan Allah makafin. Wannan zan za ta ba sai ce da yi gayya su je zuwa kawo sanduna. Kowane makawo kawo sanduna sai a wa sandunan likabani sai masallar jana'iza. Yanzu ka ga wani babba ya waɗi. Makawo. Kana yi labarin wannan makafin kake ji. Sai da naje muka buga da su wallahi. Nake ko wa bishiya ma jana'iza. Billahi da sannan banza.
Allahu Akbar.
A makafin kwana na 45 ina karatu.
Allahu Akbar.
Ina ƙara ma wannan ce ga nan. Ga na Allah ce kawo. Eh, ko Allah ne liƙe ma ido tun daga lahira haka taho an gaban kuɗi na karɓa. Eh, kuma muku karatu mai daɗi. Tun da Allah ya liƙe muku ido ba ku yi tsafi ba.
Allah.
Kun yi tsafi ne idan ba zai buɗe a lahira ba sai a wuta. Amma idan mutum Allah ya makanta shi ya haƙuri ya ba Allah ya ba Muhammad Rasulullahi Allah aljanna zai kai shi. Wa man zahaba karimaihi shi ne annabi ke faɗa falaysa lahu jazaa'un illa janna. Ya Rasulullah ya ma'aikin Allah wa ma karimatahu menene girman sa ya ce al'ainai idan dina kana gani sai aka riƙe ma ido ka zama makaho.
Allahu
Amma baka yi fushi ba kace Allah ne baka yi tsabi ba baka daki wanda sanda ba.
Allahu Akbar.
A'a an kai haƙuri wallahi sakamakon ga aljanna. Mai ido ɗaya kuma malamai sun ce a lahira kan wani ya ga Allah shi zai so maganin sa.
Allahu Akbar.
Haka malamai suka ce. To ni dai Allah kiyan da ido ɗaya.
Amin.
Ya wanda kana so maganin Allah kasan ko a gida ko tare da za a yi na ko taro aka yi aka ce kai ka zo maganin shagari yaya a ce ai kan ka shagari ya gaisa da kowa sai da sai gaisa ai daraja ka ta kai bare a ce a lahira kai za ka so maganin Allah mai ido ɗaya. Ya mu roƙa muku Allah ya liƙe muku ɗaya ɗin.
Allahu Akbar. Ina.
Hono Allah kar ka mai da mu mai ido ɗaya. Sai da san shi ma gashi daga ba. Ayatul lahi. Allah zai ido na yi liƙe malam. Tashin hankalin da zan yi a duniya na ajewa yake. Allah kar ka liƙe mana ido. Eh. Wani kwalli suna wani wata majalisa.
Allahu Akbar.
Jalla. Ma ku ne da uwa ka ce ma ku. Allahu akbar.
والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب.
Wal jari junubi da kuma makoci na kafaɗa wato kuna cikin jirgi kenan kuna zaune ma'ana za ku ko Agege ko Lega ko Zaria ashe kai kayi miya da ɗan burodin ka shi ko wani makocinka wanda kuke zama kujera ɗaya ko a mota ba shi da abin to a ɗan ya gama shi ma Allah ce a kyautata mar.
وابن سبيل والصاحب بالجنب.
A ai da sauran wani jerin. Yawa da kuma abokin tafiya kuke tafiya abokin ka ya kuna tafiya sai ka wani tsire a nan wanda ke ne ba ya gama hotel ko waye mai tsire mai kyau?
Suna da yawa.
A ya ka samu wani fitacce ce mai tsire kaza a je gunsa.
Akwai wani Haruna can wajen caji ofis.
Ina sauran faɗin ki kan matalla eh. Yalla to mai tsire dai mai kyau sai ko ga tsire mai kyau da aka tsire mai kyau sai ka ce kai bari yin abin nan kai mai tsire eh zai baka zuwa zare mun nan ₦5 wani a sai ka bin ₦3 Madalla, shi ma a kyautata mar. Amma ka saya ka cinye, ina kallo ta dan wuta ne kai. Ko gyaɗa ce ka saya, kai talaka, nan ɗebi ka ɗan ka ba abokinka. Wanda ga wannan abin marmari ne. Ko ɗan kantu, haka ake son zama. To yanzu zaman sai aboki na yawo, shi yawo da mene shi bamban. In yau sama suna faɗa. Kaga mutum yana ƙaunar ka, amma zai ci abinci zai kauce ma. Wani abokin banza ne, ka rabu da shi. Kai, Allah ya shirya Qur'ani, Allah ya shirya maganganu masu daɗi. To.
والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Da ɗan tabarki wanda guziri yanke mar, ya taho daga Damagaran, ya zo nan sabuwar tashar kuka, ƴan iska sun sace ma kuɗi. Bai da na karyawa, sai ruwan zaɓe ku ke, jama'a sannunku da hutawa, wallahi daga Damagaran nake, a sabuwar tashar kuka kai mun sata. To Allah jama'a ba wani wanda zai taimake ni in samu abin da zan hau mota, sai kai haka inda hali ka miƙa masa wani abu. Ko bai karya ba, Allah yake a bashi shi ma. Kaji wanda Allah yake a ba, amma wai gashi yanzu ba a basu. Sai a ɗiba a ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ga mai karatun Qur'ani yana shan wuya, wace za a zauna lafiya a ƙasa. Bayan haka kuma ga makaɗanmu su ne masu jin daɗi, ga malamanmu na bidi'a masu kiɗa, ɗan ƙungiya su ne masu jin daɗi, amma ga ahalin Qur'ani ba sa tuwo sai ɗinkin hula.
Allahu akbar.
Domin zai ku Allah ya je ku haka, bayan duk Qur'ani ya je daga wanda za ku ba, duk kun ba sai ku ba makaɗa. Nasir ba makaɗi ba ne. Da shi da makaɗi da ɗan ƙwairo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina magana da ƙarfin zuciya da harshe da yaƙini. Wanda ko yake bandiri ba kina ba ne. To me?
Allah ke.
Addini ne? An taɓa wa addini, an taɓa wa Allah kiɗa.
Na.
An taɓa mai rawa? Ƙarya ne. Eh, da wannan zancen banza ne. Wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza.
Allahu akbar.
In ji wani bawan Allah ba, ya ce zancen banza ne wanda yake fitowa daga mutanen banza. Ya wani mai ƙarfin zuciya ne a garin nan, haka yakan faɗa. To, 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 to.
وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Wabin sabili, da ɗan tafarki wanda guzuri yanke mar, da abin da daman ku i mallaka, bayin ku ne suka je noma, suka dawo, suka tafi kiwo, ka zo ka ɗan dawo ka same su. Eh, kuma tuka ake, eh, ba lalle zuwa ka gida. Eh, shi su ma kyauta musu, a ba su ɗan wani abu. Ai bayi ne Allah ya mallaka maka su, to Allah ya da awa dai maka gano, ga yadda Allah zai yi. Ba wani faɗi, kada kanka damun da ita. Ko gaya maka, kai ma dan me, ai kai ma kwankwame ne da kai. Eh, wani mama. Mutumin da zai Qur'ani zai dora shi aka, billahi lokacin da muke kurkuku, a nan watan mu tara, malaman nan manya manyan da muke buga da su ɗan kabarin nan, billahi lazi da masu majiri nan, su ne suka yi sababi zamanin Audu Bako a tsaye shekara 3. Waɗannan mutane, wallahi in Allah zai sa na aljanna da nan sun kamar wani sun ce bata. Ni dai kai ni wutan, ya kai ni gidan ma'aji.
Allahu akbar.
A ranar can ma gidan, akwai gidan ma'aji. Mu ba mu shiga wuta ba, nan ba ka shiga aljanna ba. Wallahi ga nan zauna nan, da zauna zauna, wannan ma yau zai shiga aljanna. Ba yadda magana na ga aljanna.
Allahu akbar.
Kai, banza mu Allah, mun yarda da Allah, mun yarda Muhammad Rasulullah, mun yarda da Qur'ani. Ranar kiyama ko ba tare da manyan nan muke ba, da annabi muke. In na ga na riski annabi magana ta kare, kuma za a ga mamakin Allah dan Allah ta kiyama. Ba gani na sama sama. Bagagge, bagagge. Eh, uban ne bagagge. Allah ya mana haka. Da nan manzo Allah zai zo shi ƙara rawi. Shagon mai mugayen malamai, mujrimai.
Allah.
Muna jin abin da kake yi. Eh, ka zo ka je ka sha ruwan alkausara, ga baban ka can ina sha. Bari ma, in ka je gurin ka tsaya, baban ka ga can da wani katon kofi.
Allah.
Kai tsaya, kar ka ɗau kofin. Wallahi annabi ne zai zo ya ɗebo ba mu da hannu. Allah wa Usman. Billahi lazi. Haka zai ɗebo da hannunsa mai albarka yana to, a sha ƙara rawi. Ina to, babana, ai zama yayi kurin yana karantarwa. Annabi ba zama ya kurin ba, ai fitowa ina wa'azi, a zage shi, a jefe shi, ba abin da ba ba. Saboda haka ranar kiyama malamai masu wa'azi annabi zai dinga ba su da tafin hannu, har ma ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya waɗannan malamai suna sha da kofuna, amma ga waɗannan su ƙara rawi da tafin hannu kake ba su. Ike su ƙara rawi su suka tsaya kan irin abin da na tsaya, suka yi wa'azi, suka je gama hotel, suka je Dakata, suka je gama, suka je Bauchi, ni ma yawo na dinga yi. Shi ko babansa a zaune yake yana walwuru da alwala, wal gusulu da wanka, wa gazal lisani da wanke golaye. Da wanke golaye, to wa zai kama shi? Amma mu a jefe mu, ai mana makaru, ai mana ƙarya, ai mana sharri. Kamar da yadda annabi. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai dinga bada Ruwan Alkausara ga masu wa'azi da tafin hannu, kuma masu wa'azi dan Allah, ba waɗanda ake biyan su ba irin su Hindullahi. Wannan yaran da kake gani kowa da wata, ‘'yan izala su ma kowa da abin da ake biyan sa wata. Mu ko nan da Malam Usman da ni da almajiransa, nawa ake kake biyan su? Ko ɗari. Sai na kai na kuɗin. Wanda bai kai
Zan karya ɗin.
Abin da ake buƙatuwa ma gashi bai ya gagara ba samu ba a shiga da wannan magana, ya ba za mu shiga tafin hannu ba? Ko da kuka yi wa'azi aka biya ku, ko ya komai, ko kama ƙungiya, ko kama kuɗin tajiran nan suna yi kayan laifi, ko ka ɗebe ma kuɗi wajen ₦1000, sa Aminu Kano, sa Aminu ɗan ta kai suka ɗebo suka ba ku dan kan mu ko ina wa ya ba mu? Ni dan ƙina ma da ake ba dan Allah na so na ba, da ban kai kuma a garin nan ba. Wallahi da ban zauna a Kano ba ma, amma da yake Allah yana so na, gashi girki uku nake, da safe in yi, da rana in yi, da dare in yi, zan yi Qur'ani da Muhammad Rasul.